Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya na CBN Charles Soludo ya ce sai da 'yan bindiga suka ɗebe mintuna 15 suna musu ruwan wuta. Har wa yau za ku ji cewa rundunar sojin saman Najeriya, wato NAF a taƙaice, ta sanar da cewa jirgin saman yaƙin ta da ya yi ɓatan dabo hatsari ya yi. Sannan za ku ji cewa an gudanar da addu'ar kwanaki 40 da rasuwar Hajiya Maryam Salihu na Kande a birnin Jos. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa wani rahoton binciken da BBC ta gudanar ya ba da shaidar cewa dakarun sojin ƙasar Ethiopia ne suka aiwatar da wani kisan gilla da ya wakana a yankin Tigray. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Sergio Ramos ya samu rauni gabanin karawarsu da ƙungiyar Liverpool a gasar cin kofin zakarun Turai. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Charles Soludo, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, ya ce a harin da 'yan bindiga suka kai masa sai da suka yi ta musayar wuta da 'yan sanda na tsawon mintuna 15. A baya an bayyana yadda wasu 'yan bindiga suka kai wa Soludo farmaki a wani ɗakin taro da ke Isuofia a ƙaramar hukumar Aguata da ke jihar Anambra a ranar Laraba. Wasu 'yan sanda guda uku da suke kula da lafiyarsa sun rasa rayukansu a harin, sannan sun yi garkuwa da wani kwamishinan jihar, wato Emeka Ezenwane. A wata tattaunawa da aka yi da shi a wani gidan talabijin, tsohon gwamnan babban bankin na Najeriya ya bayyana yadda ya fara jin harbe-harbe yayin da ya kusa kammala bayani a taron. Tsohon gwamnan bankin ya ce ya zaci 'yan sanda ne suke harbi a iska a lokacin da aka fara musayar wutar, sannan ya ƙara da bayyana yadda kowa ya tsere don neman tsira. A cewar shi, sai daga baya suka ga gawar 'yan sanda yayin da jini ya yi face-face a wurin da lamarin ya faru. Wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne a ranar Laraba sun kai hari garin Azir a ƙaramar hukumar Damboa, a inda suka kashe mutum ɗaya tare da raunata wasu da dama. 'Yan ta'addan sun kuma sace kayan abinci da dabbobi masu yawa bayan ƙone gidajen mutanen garin. Wasu mazauna garin da ke hanyar su na tserewa sun shaida wa manema labarai ta wayar tarho cewa a wannan lokacin sun fake a Damboa, ba masauki, babu abinci, ga kuma sanyi mai tsanani. Hakimin garin Damboa, Zanna Lawan Maina, ya tabbatar da harin da aka kai wa mutanensa a hirar wayar tarho da ya yi da wakilin majiyar legit.ng a ranar Alhamis. Hukumar Sojin Saman Najeriya NAF ta bayyana cewa binciken da ta gudanar ya nuna mata cewa jirgin yaƙin ta na Alpha Jet NAF 475 da ya ɓace a sararin samaniya ya yi haɗari ne. Kakakin hukumar sojin saman, wato NAF a taƙaice, Edward Gabkwet ya bayyana hakan a jawabin da ya saki da safiyar Juma'a 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021. Gabkwet ya ce akwai matuƙa biyu cikin jirgin, kuma ya bayyana sunayensu da cewa su ne Flight Lieutenant John Abolarinwa da Flight Lieutenant Ebiakpo Chapele. Ya ce rahoton bincike da hukumar NAF ta tattaro ya nuna cewa jirgin NAF 475 da ya ɓace da matuƙa biyu ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2021 ya samu haɗari ne, kuma har yanzu ba a san abin da ya haddasa haɗarin ba, kana kuma ba a san inda matukan suke ba. Ya ƙara da cewa har yanzu jirgi na neman su, kuma sojojin ƙasa na ci gaba da binciken su. A Ranar Juma'a 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021 ne aka gudanar da taron addu'ar cika kwanaki 40 da rasuwar Hajiya Maryam Salihu na Kande. An gudanar da taron addu'ar ne a zawiyar marigayi Sheikh Salihu na Kande da ke Entire Junction a nan birnin Jos, a inda manyan malamai, shehunai da ma alarammomi suka samu halartar taron. Babban limamin garin Jos Sheikh Lawal Adam, wanda ya jagoranci gabatar da addu'o'in, ya yi fatan Allah ya jaddada rahama ga marigayiyar tare da sauran mamatanmu baki ɗaya. Da yake zantawa da tashar Unity Radio FM da TV, Kalifan Tijjaniya a jihar Plateau wato Alhaji Habibu Salihu na Kande ya mika godiya a madadin iyalan marigayi Sheikh Salihu na Kande saboda halartar taron addu'ar 40 ɗin, musamman ma babban limamin garin Jos Sheikh Lawal Adam.
A madadin shugaban tafiya a wannan gida, ina godewa al'umma, musamman babban limamin garin Plateau Sheikh Malon Adam, da wannan babban karamci da ya na halartar wannan addu'a da aka yi yau na kwana 40 na rasuwan babanmu, da kuma addu'a da aka wa shauran al'umma gaba ɗaya na mutanen garin Jos da Allah ya musu rasuwa tun baya. Allah ya ji kansu, Allah ya saka liman da alkhairi da shauran malamai da suka zo aka yi karatu aka yi addu'a. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya daidaita mu akan tafarkin Maulan mu Shehu Ahmad Tijani da Shehu Ibrahim Inyass da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya yi fatan alheri ga kowa da kowa tare da addu'an Allah ya sa mu shiga wata mai alfarma, watan Ramadana, lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin ibadunmu cikin kwanciyar hankali.
Abin da za ka ci na kwana 3 ka cire na kwana 1 kai ma ka bayar sadaka. Allah sai ya ƙara maka. Kar ka jira sai alhaji wane ko kuma wane mai kuɗi ya kawo maka buhunhuna ko kai ma ka yi ƙoƙarin mudu uku kake da shi ka cire mudu, rabin mudu ko mudu kai ma ka bayar, sai Allah ya ƙara maka.
Wakilin tashar Unity Radio FM da TV ya rawaito mana cewa Hajiya Maryam Salihu na Kande ta rasu ne a ranar 22 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021, tana da shekaru sama da 100, kuma ta bar manyan 'ya'ya da jikoki, waɗanda daga cikin 'ya'yanta akwai tsohon ministan watsa labarai da sadarwa a tarayyar Najeriya wato Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata tare da sauran mamatanmu baki ɗaya. Ƙasar Birtaniya ta bayyana niyyarta na aiki da Najeriya domin a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaron da ake ta faman fuskantar ta a ƙasar nan. An rawaito ƙaramin ministan sojoji na ƙasar Birtaniya wato James Heappey yana wannan bayani a lokacin da ya kawo ziyara zuwa Najeriya. A jawabin da jakadan Birtaniyan a Najeriya ya yi, ya ce zuwan ministan ƙasar nan ya nuna muhimmancin alaƙar da ke tsakanin ƙasar Ingila da Najeriya. Mr. James Heappey ya zauna da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari, ministan tsaro Janar Bashir Magashi mai ritaya da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum. Ministan ƙasar wajen ya samu damar zama da hafsoshin sojin Najeriya Real Admiral Awal Zubairu Gambo da Janar Lucky Irabor. James Heappey har wa yau ya bayyana muhimmancin a kare haƙƙin bil'adama wajen yaƙin da ake yi. Gobara ta ƙona dukiya mai yawa a kasuwar sayar da katako da ke unguwar Oko Baba a jihar Legas. Wannan dai ba shi ne karon farko da ake samun tashin gobara a kasuwar ba, wanda ke haddasa asarar miliyoyin nairori. A can baya dai gwamnatin jihar Legas ta yi yunƙurin sauyawa 'yan kasuwar matsuguni, amma abin ya faskara. Tsawon shekaru gwamnatin jihar na ƙoƙarin ganin ta canza wa mazauna wannan wuri matsuguni, ganin ta yadda jama'a ke fuskantar matsaloli a wannan unguwa da suka haɗa da tsaro, kiwon lafiya. Waɗannan wurare sun kasance maɓoya kuma ga 'yan ɓata gari. Tuni hukumomin jihar Legas suka ɗau aniyar ganin sun kawo ƙarshen zaman waɗannan mazauna a unguwar Oko Baba. A wani lamari na gobaran kuma, mummunar gobara ta ci babbar kasuwar garin Funtuwa da ke jihar Katsina. Rahoton ya nuna cewa lamarin gobarar ta ci kasuwar ne misalin ƙarfe 2 na daren Juma'a, Wato 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021. Wannan sabon gobara na faruwa 'yan makonni kaɗan bayan da gobarar ta ci kasuwar birnin Katsina. Waɗanda suka shaida aukuwar gobarar Funtuwa sun bayyana cewa har yanzu ba a san abin da ya haddasa gobarar ba, amma an san inda ta faro. A cewar su, an yi asarar kayayyaki na miliyoyin nerori. Sai kuma labarin ƙetare, wani bincike da sashin BBC Africa Eye ya gudanar ya bankaɗo shaidar da ke nuni da cewa kisan kiyashin da aka yi a arewacin ƙasar Ethiopia, dakarun sojin ƙasar ne suka aiwatar da shi. Binciken ya nuna takamaiman wurin da aka yi kisan da akalla mutane 15 suka bakunci lahira. A farkon watan Maris ne dai wasu jerin faifan bidiyo guda biyar suka watsu a kafar sada zumunta, waɗanda suka nuna wasu mutane ɗauke da makamai sanye da kayan soja suna jagorantar wasu jama'a da ba sa ɗauke da makamai zuwa gaɓar wani tsauni, a inda suke buɗe musu wuta a kurkusa, kana daga bisani su hankaɗa su ƙasan tsaunin. Binciken da tashar BBC ta gudanar ya tabbatar da cewa kisan gillar ta auku ne a wani guri kusa da wani gari mai suna Mahbere Dego da ke arewacin yankin Tigray na ƙasar Ethiopia, wajen da dakarun sojin ƙasar ke fada da sojojin 'yan tawaye na Tigray People's Liberation Front, wato TPFL a taƙaice. An dai fara faɗan ne a watan Nuwamban bara, lokacin da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da mayar da martani kan ƙungiyar ta TPFL, wacce Prime Minister Abiy Ahmed ya zarga da kai hari kan sansanin sojin ƙasar. Ƙungiyar dai ta TPFL tana da adawa ne dai da yunkurin Prime Minister Abiy Ahmed da ƙoƙarin ƙara ƙarfin gwamnatin tarayya, kuma ita a shirye take ta faɗaɗa turjiyarta. Rikicin dai kawo yanzu ya tilasta wa mutane sama da miliyan 2 barin gidajensu, a cewar gwamnatin riƙon ƙwarya ta yankin Tigray, kuma har wa yau rikicin ya sanya sama da mutane miliyan 4 buƙatar taimako na gaggawa. To sai kuma labarin wasanni, Sergio Ramos ya samu rauni a ƙashin sangalalin kafar shi yayin dokawa ƙasar shi ta Spaniya wasa, kwanaki 5 kacal kafin wasan kusa da na kusa da na ƙarshe da ƙungiyar shi ta Real Madrid za ta doka da ƙungiyar Liverpool, kamar yadda zakarun na gasar La Liga ta sanar a ranar Alhamis. Kwararren ɗan wasan bayan ya doka wasan shi na 180 a ga ƙasar Spaniya yayin wasan neman gurbi a gasar cin kofin duniya da ƙasar Kosovo, a inda ya ce ya ji zafin raunin ne bayan kammala wasan. Har wa yau Real Madrid za ta kece reni da Barcelona a wasan El Clasico ranar 10 ga watan Afrilu mai zuwa. Real Madrid ɗin dai ta tabbatar da cewa Ramos ya ji ciwo, amma bata faɗi tsawon lokacin da zai yi yana jinya ba. 'Yan wasan na Zinedine Zidane za su karɓi bakoncin Liverpool a wasan kwata final ranar Talata, sannan kuma za su doka wasa na biyu ranar 14 ga watan Afrilu a filin wasa na Anfield. A ranar Asabar har wa yau Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar Eibar, a inda take fatan rage tazarar da ke tsakaninta da Atletico Madrid zuwa maki 3 kacal. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari, tare da fatan za a yi ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.